ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد.
الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان اصدق الحديث كلام الله، واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلاله، وكل ضلاله في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 5 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya zo 22 ga watan 2, 2026. Za mu tashi aya ta 271 a cikin Suratul Baqara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير.
Wannan aya a cikinta Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana mahimmancin yin sadaka. A can baya an yi bayani akan wanda zai yi sadaka da wanda zai karɓi sadaka da kuma abin da za a bayar da abin da za a karɓa. Nan kuma za a faɗi kaifiyar yadda za a bayar ga wannan sadaka ga kuma wanda ya cancanta a bawa. Allah ta'ala ya kasa mana masu yin sadaka zuwa kashi-kashi a baya. Kashi na farko, waɗanda suke yin sadaka da abin da yake na halal kuma su bayar da mai kyau kuma su yi don Allah. Wanda ya cika sharaɗin nan guda uku, komai ƙanƙantan sadakarsa, komai yawanta, ko a fili yayi ko a ɓoye yayi, ko mai yawa ya bayar ko kaɗan, ko ta farilla ce ko ta nafila, Allah ta'ala zai karɓi irin wannan sadaka da rahamarsa. Shine wanda mai yin ta ya fitar da abin yin daga abin da yake na halal ɗinsa, kaga an samu halacci. Na biyu, ya bayar da mai kyau, kaga ya bayar da mai kyau, ya bi umarnin Allah wajen bayar da abu mai kyau. Sannan kuma ya yi saboda Allah, don neman yarda Allah kaɗai, ba don yabo ko suka ko neman girma a wajen mutane ba. Sannan na biyu, wanda yake bayar da sadaka amma kuma akan samu abu uku a lokacin ba da sadakarsa. Ya baka sadaka ya maka gori, ya baka sadaka ya cutar da kai, kuma ya yi sadaka don mutane su gani su yaba masa. Wato an samu mannu da aza da riya'u. Wato an samu abu uku da suke ɓata sadaka, shine mutum ya yi ma wanda ya ba ma gori, ko kuma ya cutar da shi, ko kuma asali ma ba don Allah ya ba, don riya, yura'unan nasa, ru'a'an nas, don mutane su gani su yaba, ba don Allah ya ba. To da an samu abu a cikin wannan, abu ya lalace. Sannan akwai kuma wanda shaidan yake zuwa ya tsorata shi, ya firgita shi, ya razana shi, Ya nuna masa cewa idan yana ba da dukiyarsa, wato zai yi talauci ko zai tsiyace ko dukiyar za ta ragu. Saboda haka ya riƙe abinsa kankan, ya yi hannun jarirai, ya yi hannun 'yan dambe, ya hana kowa, ya ƙi bawa kowa. To wannan shine aka kira shi marowaci, wanda ya bi shawarar shaiɗan, ya ƙi ya yi abu saboda Allah. To nan kuma Allah Ta'ala yana bayyana mana a wannan aya hikima na bayyanawa ko ɓoyewa. Allah Ta'ala ce, in tubdu sadaqati fa ni'imma hiya. Idan kuka bayyanar da sadakoki da kuke bayarwa, to madalla da ita bayyanawar, madalla da sadakar da aka yi ta a bayyane. Wa in tukhfuha, idan kuma kuka ɓoye ta, kuka yi sadakar a ɓoye, wa tu'tuhal fuqara'a, kuma kuka bayar da ita ko kuka miƙa ta ga masu buƙata, ga talakawa, fa huwa khairul lakum, wannan shine yafi alheri a gare ku. Wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, kuma Allah Ta'ala zai kankare muku daga kurakuranku. Wallahu bima ta'maluna khabirun. Allah Ta'ala mai cikakken sani ne na fili da ɓoye game da ayyukan da kuke aikatawa. Da haka wannan aya ta nuna mana hali ba da sadaka a fili da kuma halin bayar da sadaka a ɓoye. Kuma sadakan nan mun san kashi biyu ce, akwai ta farilla, akwai ta nafila. Da haka wasu malamai suka ce, kun ga Allah ya yabi bayyanawar, ya ce fa ni'im ma hiya. Kenan a cikin bayyana sadaka abu ne mai kyau, kamar fa ni'ima ma hiya, madalla da sadakar da aka yi a bayyane. Wannan kalmar ni'ima da Allah ya sa a bayan bayyana sadaka ya nuna Allah ya yabi bayyanawar. Ashe akwai wasu halayen da ake so ko wani yanayin da ake so a yi sadaka a fili. Sadaka a fili shine bayan mai karɓa da mai bayarwa kuma wani ya gani. Idan sadaka ta zamo mai karɓa da mai bayarwa ne kaɗai, ai ba wanda ya gani. Mutum biyu ne kawai, ungo na karɓa, ba kowa a gurin, daga kai mai bayarwa sai shi mai karɓa, to wannan bata bayyana ba. Amma sadakar da ga wani yana kallo, aka mai bayarwa ya fitar, kuma yana kallo mai karɓa ya karɓa, kun ga wannan mutanen da suka gani, ko ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, ya zama an bayyana kenan, jama'a sun gani. To a wane lokaci ne ake son a bayyana sadaka mutane su gani har Allah yake yaban wannan? Wane lokaci ne ake son a bayyana sadaka mutane su gani, kuma ganin ma Allah iya bi ganin? Malamai suka ce in sadaka ta farilla ce, an fi son a bayyana ta. Zakka, idan kana yin zakka a ɓoye, wanda ka ba bai bayyana ba, kai baka bayyana ba, to jama'a za su ɗauka baka yi. Domin yanzu wani abin mamaki, abin da ake so kai mai bayarwa ka ɓoye, shi wanda aka ba i bayyana. Don sai ya zama in kai ka ɓoye, ka ba shi a ɓoye, shi ko ba zai bayyana an ba shi ba. Kun gane? Shi shiru zai da bakinsa. To saboda haka kai da ka bayar ka ɓoye, shi da aka ba shi ma ya ɓoye. To saboda haka sai ya zama ba wanda ya samu labari kenan. To wannan a sadakar farilla ana son a bayyana, domin in shi bai bayyana an bashi ba, kai ko baka bayyana ka bayar ba, to mutane wajen maka shaida za a iya cewa wane ga kuɗi yana da shi, amma ba mu taɓa gani ya yi zakka ba. Kuma suna da gaskiya, tunda wanda aka ba ya yi shiru, kai da ka bayar ka yi shiru, wanda ya karɓa ya yi shiru, to jama'a wace shaida za su bayar akan kana zakka? Sai a yi ta zagin ka a gari, baka sadaka, baka zakka, domin shi wanda ya karɓan ba zai ma kare ka ba. Wani a gabansa ma ake zagin mutum bai bayar ba, kuma shi ya taɓa karɓa, amma sai ya shiru. Wataƙila ma ya taya masu zagin. Ko ba a yin haka? Ana yi. Shi ya ƙi bayyanawa, kai ka baka bayyana ba, shi bai bayyana ba. To saboda haka malamai suka ce a wannan gurin Allah ya yabi sadaka farilla, ya fi so a bayyana ta. Amma abin nafila da ba dole ba, wannan an fi so ka ɓoye. An fi son ka ɓoye nafila. Abin da za ka ba mutum kyauta ce, abin da za ka ba mutum sadaka ce ba ta zakka ba, ta niyya ce, to ka ɓoye lokacin da kake bashin, shi ya bayyana ko kai ya bayyana ya rage nasa, kai dai ka bashi a ɓoye. Har ake ba da misali a wani hadisi na manzon Allah alayhi salatu wassalam, Wanda ya gaya mana wani mutum, wani hadisi Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga Abi Huraira, yake cewa wani mutum ya ce sai na yi sadaka a ɓoye, sai ya fita da sadakarsa da daddare ba tare da kowa ya sani ba, ya rufe fuskarsa yadda ba za a gane shi ba shi mai bayarwar. Yana tafiya sai ya haɗu da wata mata tana yawo da daddare, sai ya ɗauki wannan sadaka ya bata ya wuce. Shikenan sai aka wayi gari ana cewa la, kun ga wani mutum jiya da daddare ya ɗauki kuɗi ya ba karuwa. Ashe wannan mata karuwanci take, kuma gashi ta samu maƙudan kuɗi na sadaka. Shi kuma shi ya san a zuciyarsa bai yi nufin ya ba wa karuwa kuɗi ba, shi dai ya ga wata mata ya ɗauka mai buƙata ce sai ya bata. Sai ya ɗaga hannu a cikin duhu ya ce, ya Allah, ka san abin da na yi nufi, so ne in taimaka wa mai buƙata, kuma ga dukiyata ta faɗa hannun karuwa. Sai ya ce gobe zan ƙara yin wata sadaka ɓoyayya wanda ni da na bayar ban san wanda na ba ba, shi wanda na ba bai san waye ba shi ba. Ya sake ɗaukan wata dukiya ya fita da ita, sai ya ga wani mutum yana yawo da daddare, ashe ungurmin ɓarawo ne. Sai ya ɗauki wannan dukiya ya danƙa ma wannan ɓarawo. A ɓarawo yi waye gari ce, to jama'a fa ban wa kowa sata ba, ga kuɗi a hannuna, kuma wannan kuɗi Allah ne ya bani, wani bawan Allah ya zo ya danƙa min. Aka yi ta labari, shi ya san shi ya bayar, kuma bai gaya wa kowa shi ya bayar ba, kuma ga dukiyarsa a karo na biyu ta faɗa hannun ƙungur kasurgumin ɓarawo. Sai ɗaga hannu ya ce, ya Allah, kaga sadaka ta ta faɗa hannun ɓarawo, kuma yau ni ba ɓarawo ne ni ya bawa ba kenan. So da aka sai sake dunkule wani kuɗin ya ce, to yau dai kam zan fita na kuma yin sadaka. Da ya fita kuma ya gamu da wani mutum, ashe wannan mutumin mawadaci ne, mai arziki ne, wataƙila ma ya fi shi arziki. Sai ya ɗauka ya bashi. Sai mai kuɗi ya ga an bashi kuɗi, shi kansa abin ya bashi mamaki, don wanda ya bashin bai san waye ba ba, shi ko bai san daga hannun wa ya karɓa ba. Sai aka wayi gari ana cewa wani mutum jiya ya yi sadaka a ɓoye amma ta faɗa hannun mawadaci. To sai ya kwanta bacci, a cikin baccin sai ya mafarki aka nuna masa Allah ta'ala ya karɓi wannan sadakar tasa duka ukun. Wannan ɓarawan da ya karɓi sadakarsa ta farko, wannan sadakar ta zama dalilin shiryarsa. Ya daina sata, ya daina fashi, ya daina ƙwace, ya daina kidnapping. Yanzu ya gyaru, wannan sadaka ya mai da ita jari, ya kama sana'a. Kun ga Allah ya zamo sadakarsa ta zamo dalilin rage yawan barayi da ya rage yawan masu sata da masu fashi da masu ƙwace, har ya gyaru. Sannan aka ce ita kuma wannan karuwan, ita ma wannan kuɗin da ta karɓa a hannunka ya zama dalilin shiryarta. Yanzu ta daina karuwanci, ta tuba, kuma ta gyara, ta mai da wannan kuɗi ya zai mata jari, ya zai mata sana'a. Kaga anan shi ma an samu me? An samu gyaruwa. Sannan wannan mai arzikin shi kuma yanzu ya samu fahimta, da shi yana gaba za a iya ɗaukan kuɗi a bayar ba, to yau ya ga ashe akwai wanda yake iya ɗaukan kuɗi maƙudai irin wannan ya bayar. Saboda haka shi ma yanzu ya koyi darasi, ya ci gaba da ba mutane kuɗi, ya daina yin rowa. Kun ga wannan dukiya tasa ta zama dalilin shiryar mutum uku, ta zama dalilin shiruwan karuwa, ta zama dalilin shiriwar ɓarawo, ta zama dalilin shiryuwar mai kuɗi marowaci. Ya samu izina, ya samu la'akari, ya samu lura, ya daina yin abin da yake yi na wato. Kun ga wannan sadaka ce aka yi ta a ɓoye kuma ta amfani wanda ya ɓoye ta ɗin, kuma Allah ta'ala ya sa ta amfanar da waɗanda aka bawa. Za ka ɓoye sadaka abu ne mai kyau, a wasu lokuta ka yi a ɓoye. An faɗi cewa Ali Zainul Abidin, wato shi ɗan jika ne na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ali Zainul Abidin ɗan Hussein ne. Saboda haka ya kasance a unguwarsa akwai talakawa, ko a yankin da yake akwai talakawa. To yana so ya dinga ba su abinci wanda za su dinga girkawa da daddare, amma baya son a gane shi yake bayarwa. Saboda haka zai sa a niƙa gari ko na alkama ko na wato abin nan na alkama, ya sa a niƙa shi, don shi ne an niƙa za a iya yin gurasa, za a iya yin talge, za a iya yin abubuwa da yawa. Sai ya ɗauka a gadon bayansa ya bi gida-gida da daddare yana ajiye mutane a ƙofar gidansu. Ba ma zai tafi da ɗan dako ba, Domin ɗan dakon zai iya yin gulma ya ce wane ne yake kawo muku. Sai zama shi ne yake zuwa yake bubbuga gidajensu yake aje musu wannan sadaka. Shikenan, ba a san cewa Ali Zainul Abidin ne yake bada wannan sadaka ba sai da abu biyu ya faru. Na farko, sai da Allah ya masa rasuwa, an zo ana masa wanka, sai aka ga dabbara dabbara a gadon bayansa na alamar yana ɗaura wani abu a bayan. Sannan na biyu, masu karɓar sadaka sai suka ga sadakar ta tsaya. To a nan aka gane cewa wannan dabbara dabbara na bayansa da kuma alaman sadaka ta tsaya shi ya nuna cewa Ali Zainul Abidina ne yake ba mutane abinci a ɓoye ba tare da sun sani ba. Kun ga wannan shi ma wato tsaban kana son ya zama tsakaninka da Allah ne kaɗai kake abin, baka son kowa ainihin wato ya sani. An ba da labarin wani mutum da yake yin sana'a irin ta zane-zane, yana samun kuɗi, masu kuɗi, masu arziki, masu sarauta da masu mulki suna son sanya irin waɗannan hotunan zane-zane a cikin fadarsu da kuma guraren shakatawarsu. Sai zama yana samun kuɗi. Mutanen garin suna ga wannan mai sana'ar shi baya sadaka, baya kyauta, amma kullum layi ake a ƙofar gidansa ana karɓar zane da ya ana siya da kuɗi da yawa. Ashe shi kuma a ɓoye ya samu wani mutum mahauci a garin, ya ce masa, kullum ina so ka dinga yanka shanu guda biyu. Ya tambaya, me mutanen garin nan ba sa samu? Aka ce nama. Nama yana musu wahala, lami suke abinci. Sai ce to kullum a dinga yanka shanu guda biyu ana raba mutanen gari suna samun naman miya ta hanyar wannan. To shi wannan ya ce wa mahaucin, kakka gaya musu fa ni ne nake ba da kuɗin da ake yanka musu shanu, daga ni sai kai sai Allah. Saboda haka mutane suka yi ta yaban mahaucin nan, kaga mahauci mai imani, amma wancan mutumin da Allah ya masa arziki baya ba kowa, baya taimakon kowa, mai hannun jarirai ne, mai hannun 'yan damba ne. Aka yi ta ɓata shi, shi kuma mahauci ana ta yabansa. Aka yi ta tafiya a haka, shi mahauci bai ce wane ne ke ba shi kuɗin ba, shi kuma bai ce shi yake ba mahauci kuɗin ba. Aka ci gaba da yaban mahauci ana zagin wancan mai sana'ar wato rasmu, wato zane-zane. Sai da Allah ya wa shi mai zane-zanen cikawa. Gobe jama'a sun taru a ƙofar gidan mahauci sai suka ga ba nama. Suka ce yau fa, yau fa me ya faru yau? Kuma wasu ma ba su je jana'izar wancan ba. Suka ce wannan mutumin ƙarama da ya mutu, baya taimakon jama'a, baya alheri, baya kaza, baya kaza. Aka yi ta la'antarsa bayan ya mutu, aka yi ta farin ciki da mutuwarsa saboda jama'a suna ga ba sa samun komai daga arzikin da Allah ya masa. Sai ce to gaya muku gaskiya, daga yau ba za a ƙara yanka muku sa ko ɗaya ba. Wanda yake ɗaukan nauyin kullum yake bani kuɗi in siyo shanu guda biyu in yanka muku, wancan mutumin mai arzikin nan da kuke zagi, mai sana'ar zane-zanen nan, shi yake bani kuɗi kullum, kuma mun yi da shi ba zai gaya muku ba, ni ba zan gaya muku ba. Da haka kowa ya san da dare masa, yau za ku koma cin lamunku. Sai jama'a kuma aka koma ana ta Allah sarki, Allah sarki, Allahu akbar, wayyo, mun zalunce shi, mun cuce shi. Shi yasa wata ran in ka ga mutum baka ga yana alheri ba, kada kai saurin yanke masa hukunci. Wani yana ɓoye abin da yake baya son a sani, akwai ko maslaharsa watakila ta ɓoyewar. Wani baya son a dame shi, idan yana bayarwa aka sani gidansa kullum cika zai dinga yi. Don gidanka ya fara cika, kai kuma sai abin ya dame ka, sai ka fara faɗa kana koran mutane. Da haka ya fi son ya je ya baku a ɓoye. Wani kuma yana ga ɓoyewar ya yi, to dan Allah zai dan sai ya gaya wani, ko sai ya bayyana wa wani, ko sai ya yi wani ya sani, wani da ya sanin me zai ƙara masa. To da haka sai ya ɓoye ya ƙi bayyana wa jama'a. Su kuma jama'a ba su ga an yi a fili ba, sai su ta zagin mutum, su ta la'antarsa, su ta ɓata shi saboda ba su gani ba. To kaga a cikin wannan akwai ɗaukan alhakin wasu mutane ba a sani ba. Suna yin amma ba sa so a san wato ainihin suna yi, suna yin abubuwansu ne wato ainihin a ɓoye. Kun ga wannan ya nuna mana wato wasu lokuta ko a hadisin nan da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mutum bakwai Allah zai sa su a cikin inuwa al'arshi. Ai ya gaya mana akwai mutumin da ya sadaka ya ɓoye ta har ya zama hannunsa na hagu bai san abin da hannunsa na dama ya bayar ba, saboda tsaba ɓoye abin, ko da ga hannayensa biyu ɗaya da ɗaya, to in hannunsa ma bai san abin da ɗaya hannun ya bayar ba, ina ga makoci ko ƴan uwa ko iyali ko makota ko makamantansu. Saboda haka akwai Bayyana sadaka ta farilla wannan wajibi ne, ko an fi so ka bayyana, musamman kuma aka ce a wannan zamani da tuhuma ta yawa, tuhuma ta yawa. In tubdu sadaqati fa ni'im mahi. Ko kuma aka baka karaba, in an baka karaba ai dole ka bayyana karaba, domin baka bayyana karaba ba jama'a za su ce ma cinyewa kai. Wataƙila shi ma mai bakan sai ya ɗauka cewa ko da gaske ne cinyewan kake yi, ko ba haka ba? To shi yasa mu wata ran da ake danka mana amana cewa mu raba wa talakawa, to shi yasa muke tara ku ni bayani cewa wane ya ba da shinkafa buhu kaza ko tirela kaza ko kaza, don a bayyana a gaya wa mutane. Wasu ma har damuwa su ce, malam, me yasa muka ce ku raba abu, mun yarda da ku, amma me yasa ku sai kun bayyana cewa wane ne ya bayar da kaza kuma ku raba? Muka ce saboda mu ma mu samu kwanciyar hankali ne. Kuma wani shaidanin zai iya zagayowa ya zagayowa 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 ce abin fa ka baya a raba fa ba a raban ba. Ita kuma zuciya akwai saurin karɓar sharri, su ko mutane akwai saurin yaɗa sharri, ko mutane akwai saurin yadda da sharri. Shi yasa wata ran dan kai ka kuɓuta, wanda aka ba ɗin kuma ya gani an bashi. To shi yasa ake wato ainihin bayyanawa. Kuma dama bayyanawar ba fa shi wanda ya ba ba ne ya bayyana, dan aike ne i bayyana. Shi ko dan aike ya bayyana babu wata matsala. Dan aike an aike shi ya baka, ba dole ce ya baka ba, dole ya samu shaidar ya baka. Amma shi mai baya wata ran zaka ji wani ya ce, malam da Allah kar ku faɗi sunana. Shi yasa wata ran za mu raba sai mu ce wani bawan Allah ya ba da shinkafa tirela ɗaya ya ce a raba. Da haka jama'a ku hau layi ku karɓi shinkafa tirela ɗaya. Wannan ɗan aike ne a matsayinka na ɗan aike, amma in naka ne za ka bayar, wannan ka iya yi a ɓoye ko a bayyane, ya dangana ga maslaha. Sannan abu na biyu da ke na uku da ke sa mu bayyana, bayyana wannan ta yi amfani domin wasu da ba sa yi, ganin ana faɗan ana yi, kuma suna ganin addu'ar da ake ma waɗanda suka bayar, wasu su ma yanzu suna bayarwa. Za ku ga yanzu ai yanzu ana yawan bayarwa, musamman azumi ya zo, za ku ga 'yan siyasa na yi, masu kuɗi na yi, 'yan kasuwa na yi, kowa ya zama al'ada ce a tara mutane a raba musu buhunhunan shinkafa da katan katan ɗin taliya da wato ainihin sukari da wane ne da wane ne. Lokacin da muke ta cewa ka tafi ka kashe miliyan 30 kai umara kai kaɗai, ƙara wannan miliyan 30 ɗin ka sai kayan abinci ka raba wa jama'a, in dai su kenan. Amma in kana da halin da za ka yi umara kuma ka raba sadaka, to ka haɗa biyun. Amma in kuɗin kenan sai dai kai umara ko kai sadaka, to mu mun fi fifita maka akan kai sadakar ya fi ka je kai umara. Domin umara kai kaɗai za ta amfana, ba wanda za ta amfana a duniya. Ita ko wannan sadaka za ta ceci jama'a masu jin yunwa, za ta ceci maƙotanka, za ta sa a kyautata ma zato, a yi maka addu'a, za ka alheri da yawa zai faru sakamakon kayi abin da yake ya amfani jama'a wato ainihin masu yawa. To haka kenan akwai sadaka ta farilla wanda an fi so a bayyana ta, akwai kuma sadaka ta nafila wanda ya dangana ga yanayin da zai sa a bayyana ta. Idan aikenka aka yi kuma kaga bayyanawa zai jawo wani ya gani ya koyi, sannan bayyanawa zai sa ka sauke amana da aka ɗora ma, kuma zai kawar da tuhuma, to a nan fa ni'im mahiya, madalla da bayyanawar shi yafi. Wa in tukhfuha, in kuma kuka ɓoye ta, wa tu'tuhal fuqara'a, kuka kuma bayar da ita, kuka miƙa ta zuwa ga talaka. Kun ga Allah ta'ala ya gaya mana a wannan aya cewa a ɓoye sadaka kuma a bayar da ita ga talaka. Amma a na farko bai faɗi wanda za a ba ba, sai ce kawai in tubudu sadaqati fa ni'im ma hiya. Sannan kuma sai ce wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara, wa tu'tuhal fuqara, kuka ba mabukata. Ashe mabukaci in za a bashi abu, shi ana son in dai ba na farilla ba ne, ba kuma dan aike ba ne, ba kuma wata maslaha cikin bayyanawa, to an fi so ka bashi a ɓoye. Shi da aka bashi a ɓoyen kuma ba laifi ya gaya wa jama'a cewa ai wane ya bani, dan jama'a su san yana bayarwa, kuma shi ma an bashi, kuma shi ma ya ci. Fa huwa khairul lakum, shi yafi muku alheri. To me zai jawo muku? Na farko yafi muku alheri. Kaga abin da Allah ya ce yafi maka alheri, ai kaga ya kamata ka yi shi. Kenan bayyanawar wato ɓoyewar yafi alheri in aka bayar ga talaka. Sannan kuma abu na biyu daɗi da Allah zai ma mutumin da ya bayar da sadaka shine wa yukaffir ankum min sayyi'atikum. Allah zai kankare muku daga zunubanku, zai dubi wasu manya-manyan zunubanku da kurakuranku da kuka yi da tubatubanku, Allah ya kankare muku su.
Kuma dama ba abin da mutum yake buƙata irin a ƙara masa daraja, a kankare masa zunubi. Sai Allah ta'ala ce wallahu bima ta'maluna khabirun. Khabir shine wanda yake alimun bi zawahiril umuri wa alimun bi bawatinil umuri, wanda ya san komai a fili ƙarara, wanda ya san komai a ɓoye. To wannan shine wato ake kira khabir, wato mai cikakken sani da abin da ya ɓuya, ba wani abu da zai ɓuya ba Allah, mai cikakken sani da abin da ya bayyana, babu wani bayyanannen abu da Allah ta'ala bai san shi ba, babu wani abu ɓoyayyen abu da Allah ta'ala bai san shi ba. Da haka kenan Allah yana duba niyyarku, yana duba aikinku, yana duba ƙasadinku. Idan ka bayyana da wata maslaha ba dan riya ba, to Allah ta'ala yana sane da wannan, zai maka sakamako. In wata maslaha ce mai kyau ta alheri ta addini ta sa ka bayyana, to madalla da bayyanawarka. Haka nan idan kuma ɓoyewar ta fi maka, a cikin ɓoyewa akwai maslaha, to Allah ta'ala yana son ɓoyewa. Kenan Allah ya yabi bayyana sadaka a inda ya dace, ya kuma bayyana ya yabi ɓoye sadaka inda ya dace. Za ka kai mai bayarwa sai ka duba niyyarka, me yasa ka bayyana? Idan bayyanawar taka kayi ta ne don wani ya gani ya koyi da kai, ko bayyanawar kayi ta ne don wato wanda ka bawan ya san an bashi, ko kuma ka bayyana ɗin ne domin ka kare kanka daga tuhuma ko wani abu da ya kama da haka, ko saƙo aka baka ka bayyana don ka cire cewa ka tabbatar da wannan saƙo ya isa, to duk waɗannan hikimomin bayyanawa ne. Amma in a farilla ne, to dole ka bayyana, domin ayyukan farilla mafi yawa a bayyana ke son a yi su, don ya zama jama'a sun san kayi, kamar yadda Allah ta'ala wato ya san kayi. Ibn Abi Hatim ya ruwaito hadisi da sanadinsa daga Amiru Sha'abi cewa an saukar da wannan aya ne dangane ga al'amarin da ya shafi Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a fito da sadaka a zo a ba da gudunmawa na taimakon addini, sai Sayyidina Umar ya je ɗebo rabin dukiyarsa gaba ɗaya, kamar yana da biliyan 1, sai ya ɗauko miliyan 500 ya kawo. Ya zo ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ajiye a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama rabin dukiyarsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya Umar, me ka rage wa iyalanka? Kamar ya ga dukiyar da yawa. Sai ya ce, ya Rasulallah, bi na raba, na ba su rabi, na kawo rabi. Sai ga Sayyidina Abubakar shi kuma ya zo da dukiyarsa gaba ɗaya, duka ya ɗauko da uwar da jarin da ribar ya kawo gaba ɗaya. Sai ya kawo ta ya aje a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah ya ce masa, ya Ababakar, kai kuma me ka bar wa iyalanka? Sai ya ce alkawarin Allah da alkawarin annabinsa, cewa wanda ya ciyar Allah zai ciyar da shi, wanda ya bayar Allah zai bashi, to wannan alkawarin kawai na aje musu. Sai Sayyidina Umar ya fashe da kuka, ya ce, na fanshe ka da babana da babata ya Ababakar, wallahi ba mu taɓa yin tsere da kai a wata ƙofa ta alheri ba sai ka riga mu. Duk wani tseren da za a yi a wata fuska ta alkhairi, Abubakar sai ya wuce mu. Hakanan ya zo a wata ruwaya ta Sunan na Abi Dawud mai lamba ta 1472 da ruwayan Tirmizi mai lamba ta 3675. Imam Hakim ma ya ruwaito shi daga Sayyidina Umar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da yin sadaka. Sai aka dace na samu wata dukiya a gurina, sai na ce kai, yau kam sai na tsere ma Sayyidina Abubakar. Kullum aka ce ai aikin alheri Abubakar yana gaba, yau dai barin kamo shi in wuce shi. Kaga wannan gasa ce ta alheri da ake son aikatawa. Saboda haka sai ya je ɗauko rabin dukiyarsa ya kawo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, me ka bar wa iyalanka? Ya ce kwatankwacinta, bi na raba, na aje rabi a gida, na kawo rabi. Sai Sayyidina Abubakar ya zo da dukiyarsa gaba ɗaya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, me ka rage wa iyalanka ya Ababakar? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Ai Allah yana nan, Allah yana nan, ko me za a rasa? Manzo Allah yana nan, in wanda manzo Allah me za ka rasa? Sai na Umar ya ce ba a taɓa yin musabaka da kai ta alkhairi ba sai ka rigaye mu, sai ka riga mu. To haka nan kuma ya zo hadisin Anas wanda Imam Tirmidhi ya warato, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatu sirri tutfi'u ghadaballah. Sadaqar da aka yi ta a ɓoye tana buce fushin Allah. Idan Allah ta'ala ya fushi da kai, kana son iyaye maka wannan fushin, ko ka aikata wani sabo ko wata taɓargaza, kana son Allah ya fidda kai, to ka yi wani abu a ɓoye da ba wanda ya san kai sai Allah. A nan ne wato a cikin wato Hilyatul Auliya Ya kawo wata kissa ta wani mutum da aka yi a zamanin Banu Isra'il. Wannan mutum ya yi bakance, ya ce shi kawai bauta Allah zai, ya daina komai. Ya je ya samu wani guri ya ɓuya, ba abin da yake sai bauta, har sai da ya shekara 70 ba abin da yake sai bauta. So, amma an ce duk shekara yana fitowa ya zo gida ya ga dangi ya koma, ya ga dangi ya guziri ya koma. To a fitowarsa ta ƙarshe sai ga wata mata kyakkyawa ta ɗau hankalinsa. Ashe wannan mata dai ba mutuniyar arziki ba ce. Ta ja hankalinsa har ya koma gidanta ya je ya tare. Suka yi sati guda suna baɗala da wannan matar. Sai kawai kuma bayan an yi sati guda sai ya tuno, a yanzu to ina bautar? Shi fa da mutumin kirki ne, ya aka yi a sati guda ya lalace? Duk bautar nan da ya, amma wata a sati guda ta juya shi gaba ɗaya ta ɓarɓare. Kawai sai ya faɗi ya fashe da kuka. Yana tafiya yana faɗuwa, yana tafiya yana faɗuwa, yana kuka, yana sujjada, yana faɗuwa, yana kuka. Ya rasa inda zai sa kansa. Yana ga kamar wannan barna da ya ta sati guda ta rushe masa wancan aiki da ya yi har zuwa shekararsa 70. To sai wato ya ga wasu talakawa su 12, wata ruwayan an ce su tara ne ko 11, suna zaune, sai je zauna a cikinsu. To akwai wani mutum shi kuma wani rahib, kamar ka ce babban malami na zamaninmu, sai yake aika ma waɗannan talakawa kullum da gurasa guda 12 ko guda 11, kullum sai ya aika musu. To da mai rabo ya zo sai aka fara da shi, aka bashi, aka bashi, da ya zo na ƙarshe sai zama na ƙarshe bai samu ba. Sai na ƙarshe ya ce, a ina nawa? Kullum ana kawowa ka ba mu tare, yau ka ba kowa ni baka bani ba. Ya ce wallahi ni ban wato riƙe maka gurasa ka ba, na raba kowa na bashi. Sai ce to ai ka gani ban samu ba. Sai aka tsaya ana jayayya. To shi ɗin sai ya ji ashe wacce ya karɓa ta wani ya karɓa, ta wani ya karɓa. Saboda haka sai ya ce a'a, ku tsaya ku daina rigima, wannan gurasar da ake nema ba wani ne ya karɓi biyu ba, ko ba ɓata ta yi ba, kuma kai da aka baya ka raba ba kai ka riƙe ba, kuskure aka yi ni aka bani, gata. Sai ɗauka ya bayar. To saboda tsananin yunwar da ya faru da yake fama da ita, bai daɗe ba a nan cikinsa ya murtuke ya faɗi ya mutu. Bayan ya mutu sai aka zo aka auna aikinsa na shekara 70 ɗin nan, kuma aka saka wannan lalata da baɗala da ya na sati guda, sai ya zama wannan baɗalar ta sati guda ta rinjayi wannan aikin da ya na ibada na shekara 70. Ta ga to a duba mana ko yana da wani aiki, ba wani aiki kuma da ya rage. Sai aka ce a akwai wata amana ta gurasa da ta faɗo hannunsa ba tasa ba, yana tsananin jin yunwa kamar zai mutu, amma da ya zama ba tasa ba ce, ya ɗauki gurasa ya mai da ita ga mai ita, shi ya haƙura har ya mutu. To ana ɗauko wannan ladan wannan amanar ta riƙe wannan gurasar da ya bayar, sai kawai aka ga ya rinjayi ga baki ɗaya wannan alhakin kuma da ya na sati guda. Shi alhakin da ya na sati guda ya rinjayi ibadarsa ta shekara 70. Shi kuma wannan wato gurasa da ya ɗauka ya bawa mai ita, ita kuma ta rinjayi wannan baɗalar da ya ta sati guda, sai aka yi masa gafara. To Abu Musa al-Ash'ari yake gaya ma 'ya'yansa wannan kisa, yake cewa zai musu wasiya lokacin zai rasu, ya ce ku tuna da ma'abocin gurasa. Haka da Hilyatul Auliya, ku tuna da ma'abocin gurasa. Sai ya faɗi ya suma. Bayan ya farfaɗo, 'ya'yansa suka ce ya baba, wa kake nufi ma'abocin gurasa? Shi ne ya ba su wannan kisa. Abu Ishaq al-Huwaini ya ce isnadin zuwa Abu Musa al-Ash'ari yana da inganci. Da kun ga wannan ya nuna mana wato ita sadaka da ɓoye ta akwai hikima, bayyana ta akwai hikima. Sai mutum ya duba a wani lokaci zai bayyana, a wani lokaci zai ɓoye. Haka ya zo a hadisin Abi Umama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sana'iul ma'ruf taqi Masari as-su. Yawan aikata ayyukan kirki takan hana mummunan makoma, mummunan ƙarshe. In ka ga mutum ya yi mummunan ƙarshe, to mummunan farko yayi. Kana bayyana abin kirki, kana ɓoye abin tsiya, to in ka zo mutuwa Allah sai ya bayyana abin tsiyar da kake yi, wanda kake yin abin tsiya. In kuma kana ɓoye abin kirki, jama'a ma koda suna zagin ka saboda ba su ga wani abu aikin kirkin ka ba, to ranar mutuwa abin kirkin nan zai dawo ya zama ya maka amfani.
Shi sa ya ce wato aikata abu mai kyau sananne tana kiyaye wato mummunan wato makoma. Sannan sadaka a ɓoye tana buce fushin Allah, sada zumunta yana ƙara albarkar rayuwa. Haka na hadisin Ka'ab bin Ujra, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ka'ab dan Ujra, haƙiƙa babu wani jiki da za a gina shi da nama na haram da jini na haram face wuta ta fi cancanta da shi. Duk mutumin da yake cin haram, da haram yake ci, haram yake sha, da haram yake komai, da ɗinkinsa da suturarsa da maganinsa da abincinsa, haram ya ci ya ƙoshi ya yi ɓulɓul, to wannan jikin nasa wuta ta fi cancanta ta narkar da wannan haramun ɗin daga jikinsa da ya ci ya ƙiba. Sai ke ya kai Ka'ab ɗan Ujrata, mutane suna buga sammako, wani yana buga sammako don ya fanso kansa ya ‘yanto ta, wani kuma yana buga sammako don ya halaka kansa. Ya ce, ya kai Ka'ab ɗan Ujrata, sallah babbar ibada ce da take kusanta mutum zuwa ga Allah, sadaka kuma hujja ce da za ta zame maka garkuwa ranar alkiyama, azumi kuma shi ma garkuwa ne ranar alkiyama. Ita kuma sadaka tana buce sabo kamar yadda wato ainihin idan an ɗora ƙanƙara akan dutse mai zafi wato take narkewa ta faɗo ƙasa. Wannan hadisi shi ma Ibn Hibban ya rawaito shi. Haka na akwai hadisin Adi bin Hatim, ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu ɗaya daga cikin ku face sai Allah ya yi magana da shi, da shi da Allah za su yi magana. Sai ya zama babu mai fassara a tsakaninsu. Duk magana da yake Allah yana ji, duk magana da Allah yake shi ma yana ji. Sai mutum ya duba dama gare shi ba zai ga komai ba sai aikin da ya aikata, ya duba hagu gare shi ba zai ga komai ba sai aikin da ya aikata, ya duba gaba gare shi ma haka ba zai gani ba sai wuta tana fuskantar fuskarsa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyaye kanku da wuta ko da ta hanyar sadaka ne da tsagin dabino. To an zo gurin. Kada mutum ya ce na ga ana ta raba buhun shinkafa, katan ɗin taliya, makaroni, ni ba ni da hali. Malam, ga wani asamin, ka yi ƙoƙari ko fiya wata ne ka siya da dabino ƙwaya uku ka ba wani ya sha ruwa. Idan kai wannan, in Allah ya karɓi sadakarka ta fiye wata guda ɗaya da dabino ƙwaya uku, Allah ya karɓa, zai iya zama dalilin shiga ka aljanna, kuma zai iya zama dalilin ba za ka shiga wuta ba in Allah ya karɓa. So da ka yi da ikhlasi komai ƙanƙantarsa, domin Annabi sallallahu ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. To balle a ce ka ba da ƙwaya uku, ka ba mutum dabino ƙwaya uku kuma ka ba shi ruwa. Hadisi ya zo kuma afdalu sadaqati saqayul ma'i. Sadakar da tafi kowace daraja, tafi kowace sauƙi shine ka ɗauki ruwan sha ka ba mutum. Ka ga ba mutum fiya wata ya ishe shi, ko ka ba shi na ɗan roban nan. Ma'ana ka ware kullum nawa ne fiya wata ne? Fiya wata? A ina nufin ƙwaya ɗaya. ₦20. Dabino ƙwaya uku fa? ₦50. Kenan duka bai kai 100 ba ma. ₦70. To yanzu kai a cikin arzikin da Allah ya maka, ko na data ɗin nan ka rage. Wannan, ka gani 1 gig za ta ciyar da mutum 10. In ka cire kuɗin 1 gig za ta iya ci da 700 ce ko? 800 1 gig. To kaga 800 in ka cire giga 3 ko giga 4 daga yawon da kake shiga kalle-kalle, ka ce kullum za ka ba da dabino ƙwaya uku da fiya wata ƙwaya ɗaya, to ka yi mafi, wato ka ba da fiya wata kenan guda 30, ka ba da dabino guda 90. To in Allah ya karɓi wannan dabinan naka guda 90 da fiya wata ɗinka guda 30, wanda duka abin da ka kashe bai fi nawa ba, ya kai 2,000? 700 sau uku. 2,100, wanda bai fi ka sa ka je ka kalli shiririta ba. Wannan ladan da zaka samu in Allah ya karɓa, wallahi ranar kiyama sai ka fi kowa murna. Tashe sadaka ba sai kana da halin yin buhunhuna ko katan-katan ko mai yawa ba. Wanda kaga yayi hakan shi ma halinsa ne kai haka. Amma kai ka saba da kaɗan-kaɗan. Wanda yake ba da dabino uku, ya zo yana ba da fiya wata ɗaya, wata sai ga yana siyo fiya wata ɗin jaka ɗayan, ko kuma yana siyan dabino kwano ɗaya. In Allah sai kaga wata ran kuma yana siyan wato katan-katan na tsawon wata, Yana haɗawa da kuma buhu buhu kaza. So ake zuciyarka ta saba da alheri tun kana baka da shi, ka saba bayarwa. Lokacin da ka samu, bayarwa ba za ta yi maka nauyi ba, ba za ta wahalar da kai ba. Haka nan ya zo a wani hadisin wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito da kuma Ibn Abi Shayba, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ɗayan ku face sai Allah ya yi magana da shi, babu tarjama tsakaninsu da Allah. Mutum ya duba dama gare shi, ba zai gani ba sai abin da ya aikata. Ya duba hagu gare shi, ba zai gani ba sai abin da ya aikata. Sannan kuma ya duba gaba gare shi, ba zai gani ba sai wuta tana fuskantar fuskarsa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka nemi tsari da wuta ko da ta hanyar sadaka da tsagin dabino. Tsagin dabino ba fa ɗaya ba, ka raba dabinan biyu, ka ba wani rabi. Ka zo da dabinan ka ɗaya, mai buƙata ya zo, ka tsaga, ka ba shi rabi, ka ci rabi. In Allah ya karɓi wannan, sai ya zama dalilin ba za ka shiga wuta ba, kuma ya zama dalilin shiga ka aljanna. Saboda Allah baya rena abu in kai saboda shi. Wanda ya misalin ƙwayar zarra na alheri zai gani, wanda ya ƙwayar zarra na sharri ma zai gani. Haka na Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana hadisin nan na mutumin da ya sadaka da sadaka ya ɓoye ta har hannunsa na hagu bata san abin da hannunsa na dama ta bayar ba. Shi ma hadisi ne wanda Bukhari da Muslim da Nasa'i suka rawaito. Haka na Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa mai bayyana Alƙur'ani kamar mai bayyana sadaka ne, mai sirranta Alƙur'ani kamar mai sirranta sadaka ne. Wato shi kansa karatun Alƙur'ani akwai wanda zaka je kai a ɗaki ba wanda ya san kana yi, ka ta zabga tilawar ka kai izu 10 ba wanda ya sani. To haka nan kuma wani zai karatunsa a fili, wani zai yi a ɓoye, ma'ana zai yi a ɓoye a ɗaki ba wanda ya gani. To ita ma sadaka kamar haka take, akwai ta bayyana, akwai ta ɓoyewa. Bayyanawa da ɓoyewa ya dangana ga irin maslahar yin hakan da kuma niyyar yin haka. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam a wani hadisi shi ma wanda ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, yana nan a cikin Sahihul Jami'us Sagir, cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce kowane mutum zai zamo a ƙarƙashin inuwar sadakarsa har sai an gama hukunci tsakanin mutane. Idan ka yi sadaka da yawa, ranar alkiyama sai ta zama kamar lema, sai ka shiga ƙarƙashinta ka zauna. Ana cikin rana, kai sai ka ganka da inuwa, ka rasa ina ka samu wannan lemar. Ashe sadakar ka ce ta taru ta maka inuwa, ta rabe tsakaninka da rana. Ana rana, kowa yana cikin rana, amma kai kana cikin inuwa. Wannan inuwar sadakar da kake ta yi ne. Ashe ko dan ka samu wannan falalar na samun inuwa ranar alkiyama, ya kamata a ce mutum yana yin sadaka wato tsakaninsa da Allah. Sannan kuma ya zo ana hadisi na Abdullahi dan Mas'udu, ya ce ɗayanku ya kiyaye fuskarsa daga wuta ko da da hanyar sadaka ne da tsagin dabino. Haka na hadisin Harisu bin Wahab al-Khuzai yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yi sadaka domin wani zamani zai zo nan gaba, nan gaba wani zamani zai zo mutum zai ɗauki sadakarsa yana yawo da ita, ba zai samu wanda zai karɓa ba. Kun san yanzu kowa fa kuɗi ake ta magana. In makaranta aka je sai ce wani kwas ne ya fi kawo kuɗi, in kasuwanci za a shiga wace sana'a ce ta fi kawo kuɗi, in aikin gwamnati ne wani ofis ne ya fi kawo kuɗi. Wani yaro ya ce min da Allah malam kai min addu'a da azumin nan, ina so na tura takarda ta ɗaya, na tura ta EFCC, ɗaya na tura ta NNPC, ina so da Allah kai min addu'a in samu aiki a ɗaya da race. To NNPC ai gidan mai ne, ita EFCC fa ya ce nan ma akwai kuɗi malam. Mai kama mai ɗaukan kuɗi ai shi ma kamata ce. Na ɗauka na ai gurin wahala ne, ya ce a'a kai dai kai min addu'a in samu aiki a NNPC ko EFCC. Masu CC ɗin nan malam, Allah ya yi min addu'a in samu aiki a nan. Na ce to Allah ya baka aiki kuma ya sa ka yi abin arziki. So da haka kun ga wato yanzu kowa in da aiki ne a ina ka samun kuɗi, in sana'a ce wacce ta fawo kuɗi, in karatu ne wanne za a gama a samu kuɗi, in mutum ya shiga social media me za a samu kuɗi, yan crypto ne, yan tarifto ne, ga sunan iri-iri. Ko masu jiran samun kuɗi da yan waye ɗayan, yan fine da yan mine da yan me da yan crypto da yan me TikTok. Wani sabon abu ne TikTok, shi ma ana samun kuɗi ko? To ka gani, to kaga sana'a kowa so yake samu kuɗi, ya samu, saboda kayi magana kuɗi, komai kuɗi. In ka je gida iyayenka kawo kuɗi, mata kawo kuɗi, yara kawo kuɗi, makaranta kawo kuɗi, asibiti kawo kuɗi, makaranta kawo kuɗi. Duk abin da kake so yanzu in dai kana son mai kyau sai kana da kuɗi. Ko?
Baka samun ruwa sai ka yi rijiyarka, baka samun wuta sai ka sa solar ka, baka samun ilimi mai kyau sai ka je private, baka samun magani mai kyau da aiki mai kyau sai ka je asibiti private, baka samun security sai ka ɗauki private. To komai shi yasa mutane suka haukace wajen neman kuɗi. A sujjada, Allah ba mu kuɗi. A ruku'u, a ce Allah ba mu kuɗi. A tsaye, a ce Allah ba mu kuɗi. Ana ɗawafi, ana Allah ba mu kuɗi. Ana sa'ayi, ana Allah ba mu kuɗi. Ana jifan shaidan, ana Allah ba mu kuɗi. Ana kwanan Muzdalifa, ana Allah ba mu kuɗi. Ana Arfa, ana Allah ba mu kuɗi. Ana tsaye, ana Allah ba mu kuɗi. Ana zaune. To in Allah ya amsa addu'o'in nan ya sako kuɗin, sai kowa ya kuɗi, to an shiga bala'i. Idan fa kowa ya kuɗi, an shiga bala'i. Gaya muku gaskiya. Wasu su yi kuɗi amma suna da imani, wasu kuma su rasa kuɗi suna da zuciya, to shine za a zauna lafiya. Kai ma wancan aiki ya biya ka, shikenan sai a zauna lafiya. Amma in kowa ya kuɗi, za a rasa lebura, za a rasa birkila, za a rasa ma'aikaci, za a rufe masana'antu, jirgin sama zai daina tashi saboda wanda yake tuka shi, shi ba kuɗi yake nema ba. Waɗannan kiro ɗin ba kuɗi suke nema ba, su masu aikin iya faɗin ba kuɗi suke nema ba. Shikenan gine-gine za a daina, masu ginin ba kuɗi suke nema ba. To kowa ya yi kuɗi, wa zai zo ya maka gini? Masu yasan masai sun daina, masu yawo da motoci, masu a daidaita sahu, masu direbobi, birkiloli, kowa ya daina saboda ya yi kuɗi. To sai a zo kuɗin kuma idamu mutane, kuɗin sun jawo bala'i. Ƙasar da kowa ya kuɗi, ai ba za a zauna lafiya ba. Ba yaron kowa, ba ma'aikacin kowa, kowa rafkewa zai. Sai kuma kuɗin a zo ana fama da su, sun zama bala'i. To abin da zai faru kenan nan gaba kaɗan, tunda kowa yanzu kuɗi yake nema, kowa kuɗi yake so, kowa magana kuɗi yake yi. To idan kuɗin suka zo suka yawa kuma sai su haifar da bala'i. Sai a wayi gari mutum, wato ka ɗauko kuɗi ka ba mutum, ya ce wallahi ba abin da zan yi da su, ba abin da zan siya da su, ni ma ga su nan sun dame ni. Abin siyan kuɗin ya fi abin siyan wahala, abin siyan an daina yin sa, ga kuɗi da yawa amma abin siyarwa ya zama kaɗan. To saboda haka wannan zamani in ya zo, mutum zai je gindin kabari ma yana cewa ina ma shine a cikin wannan kabarin, ya laitahu a ce ma ya mutu, ya laitahu a ce ma ya faɗi, ko shine ya shiga cikin wannan kabari. Kun ga wannan yanayin in ya zo, wato ana cikin hatsari. Haka nan Imamu Ɗabari da Ibnu Abi Hatim sun rawaito da sanadi Hasan daga Ali bin Abi Talha daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa Allah ta'ala ya sanya sadakar da aka yi ta ɓoye a cikin taɗawu'i tana fifitan wacce aka yi a bayyane so ninki 70. Idan aikin da kai na nafila ne, to ka ɓoye sadaka, Allah yana ninka maka ita ninki 70. Ice kuma Allah ya sanya sadaka wacce take ta farilla, wacce aka yi ta a bayyane, ita kuma tafi wacce aka sirranta sau 25. Sadakar da aka yi ta ɓoye ta farilla, wato aka yi ta a bayyane, ta fi lada akan wacce aka ɓoye. Ita kuma sadakar nafila ta fi lada wacce aka bayyana, domin farilla an fi so a bayyana shi don ka kuɓuta daga zargi baka farilla. Ita kuma nafila an fi so a ɓoye ta, saboda wannan kuma tsakaninka da Allah ne, shi wanda ka ba i bayyana ko kai ya bayyana, shi kuma ya rage nasa. Shi sa ko ta wato wata magana da aka rawaito daga Abbas, yake cewa abin da aka fi so ga sadaka ta'ajiluhu, tasgiruhu wa suturuhu. In za ka yi sadaka ana son ka yi abu uku. Na farko, ka gaggauta bayarwa. Na biyu, ka ga ƙanƙantan abin da ka bayar. Na uku kuma, ka yi a ɓoye. Idan miliyan 1000 ka ba mutum, kaka ga yawansa. Shi wanda ake ba ɗin ne ake so ya ga yawan abin, amma kai da ka bayar kaka ringa cewa kai da fa yawa na baka, ko baka ga yawan abin ba ne. A'a, kai an fi so kakka nuna abin da yawa. Shi da aka ba ɗin shi kuma ana so ya nuna abin yana da yawa. So da aka kai gaggawan bayarwa, ka ga ƙanƙantan abin da ka bayar, kuma ka yi a ɓoye. Waɗannan abubuwan guda uku suna sa sadaka ka ta daraja a gurin Allah. Idan kai gaggawa, shedan ba zai yi saurin, domin ka ce zan bayar, to shedan ya dinga tsorata ka, yana ta shawarta ka kakka bayar, kakka bayar, tun yana cewa ka rage, ka rage, ka rage, akwai fa bukatu, akwai kaza, akwai kaza. Shi yasa da ka ce zan baka 1000, kawai karkace ka ba da dubun. In ba haka ba sai ta koma 500, sai ta koma 200, sai ta koma babu ma, in ka bari shaidan yana baka shawara. Sannan ka ga kankantansa, shi wanda aka ba iganta da yawa. Sannan ka yi a ɓoye, shi kuma wanda aka bayar sai ya gani a haka. Muna fata abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka tuntuɓa harshe ko muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Wanda ya ce, malam, don Allah menene hukuncin shafa fuska a addu'a?
Akwai hadisi da ya zo wanda a cikin Bulugu Maram ya ce isnadinsa hasanun ne, cewa idan za ku roƙi Allah, ku roƙe shi da hannayenku, sannan kar ku sauke su sai kun shafa a fuskarku. Amma wasu malaman sun ce wannan hadisi na a shafa a fuska bai inganta ba. Saboda haka wani sa aka samu saɓani tsakanin masu cewa hadisin ya inganta da masu cewa bai inganta ba. To amma dai ƙauli rajihi shine hadisin shafawa a fuska bai inganta ba, amma hadisin ɗaga hannu shi ya zo da siga ma kala-kala a ruwayan Abdullahi dan Abbas. Akwai buƙatar da ake ɗaga mata hannu a yi haka, hannun ya kwaba akan fuskarka, kai haka da shi. Akwai buƙatar da kuma ake so a yi haka kamar an taro ta. Akwai kuma wacce ake so a yi haka, ka miƙa kamar ta roƙon ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga hannunsa can sama. An ce hadisai sama da 100 suka zo game da Annabi sallallahu alaihi wasallama mutawatirai, Annabi yana ɗaga hannunsa a wasu lokuta idan zai yi addu'a. Ɗagawan kuma akwai ta haka, akwai ta kwaba akan fuskarka, akwai ta haka kamar ka taro, akwai kuma wacce zaka ɗaga sama har sai hannayenka sun bayyana. To wannan duka ya tabbata, amma shafa a fuska ko shafawa a ƙirji, wannan shine malamai suka ce bai inganta ba. Kenan wanda ya shafa a ƙirji ya shafa ne al'adat adatan kawai. Al'ada ce ka gan ka ɗauko hannunka ka rasa inda za ka yi da shi, sai ka wani ya shafa a ƙirji, wani ya shafa a fuska, saboda ya dawo da hannun sai yake neman inda zai ajiye shi. To da haka in ka shafa a fuska ko ka shafa a ƙirji, al'ada ka aikata, saboda hadisin bai inganta ba, kuma ibada ba a yin ta sai da hadisi ingantacce ko kuma da hadisi wanda yake irinsa, wato hasanun kenan, hasanun lizati ko hasanun ligairihi. Wanda ya ce, malam, in Allah ya sa mun shiga aljanna, amin amin, akwai sauran wata ibada da za mu rinka yi ne? Kara makalla, ibada aljanna kawai godiya ce ga Allah. Ibada aljanna godiya ga Allah. Wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhir da'awahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Kawai dan aljanna ya gama da ce, kai, mun gode wa Allah, saboda ka tsallake hatsarurruka da dama, ka tsallake matsaloli da dama. Wa man zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Wanda aka nisanta shi daga wuta aka kai shi aljanna ya rabauta. Yasa yan aljanna, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Suna cewa, kai, aminci Allah tabbata a gare ku bisa haƙuri da kuka yi. In doka aka sa ku, haƙuri yasa kuka yi. In hana ku aka yi, haƙuri yasa kuka bari. In jaraba aka yi muku, haƙuri yasa kuka daure. Dama haƙuri akwai bin doka Allah, sai an yi haƙuri. Hannuwa ga abin da Allah ya hana, sai an yi haƙuri. Abin da Allah ya samu mu yi, sai an yi haƙuri. Sannan jarrabawa da ke zuwa mai raɗaɗi ko ga jama'a ko ga mutane ko gare ka ko a jikinka ko a iyalinka ko a dukiyarka ko a ƙasarka ko a garinka ko a zamaninka ko cutarwar baki ga mutane, duk sai an yi jure, an yi haƙuri, an kau da kai. To wannan haƙurin shi yake jawo mutum ya shiga aljanna kuma ya wa Allah godiya. Allah muna roƙon sai ya sa muna cikin yan aljanna, Allah ya raba mu daga wuta. A taya ni da addu'a, ina da buƙata, gafarta malam. To Allah ya biya maka wannan buƙata, ko Allah ya biya miki wannan buƙata ta alheri. Muna tawassali da sunan Allah masu mai girma da sufofinsa maɗaukaka. A wannan buƙata ta alheri Allah ya biya, Allah kuma ya baya dukkan mai buƙata, Allah ya biya masa bukatarsa ta alheri. Dukkan mai damuwa, Allah ya yi masa damuwarsa. Malam, ina roƙon addu'a, Allah ya hore min gida. To Allah muna roƙonsa ya hore maka gida, ka samu gida. Wannan munasabar ma ta sa za mu yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Gombe, Malam Inuwa Yahaya. Ya kira ni saura kwana 2 na iso wannan gari, ya kira ni a waya ya ce, to malam, na gina maka gida. So nake in ka zo ka wuce gidanka kai tsaye, komai an gama. An sa sola awa 24, an haɗa maka ruwa, an sa gado, an sa katifa, an sa fulillika, an sa kujeru, komai an haɗa. An haɗa kicin, an yi komai, an yi komai. So nake da ka zo kawai daga can hanya kawai ka wuce gidanka ka je ka kwana a can. Na ce kai, na ce excellency, na gode, na gode, na gode sosai, Allah saka da alheri. To alhamdulillah, mun ɗauki shugaba da 'yan kwamiti mun je mun ga anguwar da, amma ba zan gaya muku barkar ta damu. Mun je mun ga gida, mun kuma yi godiya ga mai girma gwamna a madadin shugaban wannan kwamiti namu na da'awa, Dr. Muhammad Lawan, da dukkan mambobinsa da kuma dukkan masu sauraronmu na ko'ina, maza da mata, yara da manya.
Da mu gaba ɗaya muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Gombe bisa wannan wato abin alheri da ya yi mana gaba ɗaya. Allah ya saka masa da alheri, Allah kuma shi ma ya gina masa gida aljanna, Allah kuma ya sa ya gama aikinsa na gwamnati da yake yi, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah kuma ya sa wanda zai gaje shi ya zama shi ma wanda zai ɗora wajen aikin alheri ne don a samu ci gaba a wannan jiha tamu da zaman lafiya da alkhairi baki ɗaya. To kaga yanzu kai sai maka addu'a, ni kaga ba kai wani yau addu'ar, ni kuma sai ni Allah ya bawa. To abin da za yi, zan maka addu'a. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya roƙa ma wani abu a ɓoye, to shi kuma Allah zai ce kai ma Allah ya baka kwatankwacin haka. Kun ga tun shekaru mai zawo suke ta cewa malam ai mana addu'a Allah ya ba mu gidaje, muke ta addu'a. Yanzu da yawa sun samu gidajen amma ba su gaya mana sun samu ba. Amma ni kun ga da na samu na gaya muku na samu ko? To muna godiya, Allah ya saka da alheri. To kai ma Allah ta'ala ya faranta maka rai ya baka gida. Malam a taya mu da addu'a, ina da mara lafiya. To mara lafiyar nan naka Allah ya bashi lafiya. Kai ma da kake da lafiyar da mu baki ɗaya Allah ya tsare mana lafiyar. Dukkan marasa lafiya musulmi Allah ya ba su lafiya. Dukkan wanda ba su da lafiya Allah kuma ya ba su lafiya. Da sauran bukatun jama'a duka mun yi tawassali da sunan Allah masu girma da sifofinsa maɗaukaka. Allah ka biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Allah ka tsare kowa daga abin da yake neman ka tsare shi. Mun yi tawassali da sunayenka masu girma da sifofinka maɗaukaka. Duk abin da ake kamun kafa da shi ka amsa, abin da ake roƙonka da shi ka bayar. Wanda suka musulunta, mace ɗaya ta musulunta daga Filiya, sunanta Royce Buba, tana da shekaru 25. Yanzu ta koma Maryam Buba. Maryam Buba, da kika zo kika karɓa addinin musulunci, muna taya ki murna, muna taya ki farin ciki, ko muna miki addu'a Allah ta'ala ya tabbatar da ke a cikin addinin musulunci. Mata kuma 'yan kwamitin mu ɓangaren su da suke kula da mata da suka shiga addinin musulunci, muna daɗa ƙarfafa muku gwiwa ku ci gaba da wannan aiki na alheri wajen karantar da su da ilmantar da su da jansu a jiki, har su san cewa rabuwa da suka da 'yan uwansu suka dawo cikin mu ko kuma shigar su addinin musulunci ya zama musu alheri a duniya da lahira. Duk wanda ya musulunta mukan yi ƙoƙarin mu sa masa abu huɗu. Na farko, muna son mu bashi ilimin addinin da ya shigo. Bai kamata ka shiga addini baka san shi ba. To da haka 'yan kwamitin mu sukan yi ƙoƙarin ilimantar da mutum ya gane addinin da ya shigo ga yadda ya shigo. Abu na biyu, mukan yi ƙoƙari mu koya masa sana'a in ba shi da sana'a, domin ba zai yiwu a ce ka shigo musulunci kuma kana barace-barace ko kana neman taimako ba. Kamata a ce kai ma mai bada taimako ne. To mukan yi ƙoƙari mu koya musu ainihin wato sana'a domin su samu abin da za su riƙe kansu, su ci gaba da riƙe kansu. Na uku, mukan yi ƙoƙarin mu daidaita tsakaninsu da iyayensu. Wani za ka ga in 'yarsa ta musulunta ko ɗansa ya musulunta, shi bai musulunta ba, sai ya ɗauki gaba, ya ɗauki ƙiyayya, ya ɗora ma 'yar. Wataƙila tsoro yake ji kamar in ta musulunta ya rabu da ita, in ta musulunta ba zai ƙara ganinta ba, in ta musulunta. To sai mu nuna musu addinin musulunci ya koyar da mu. Duk wanda ya shigo addinin musulunci yana da uba wanda bai musulunta ba, to hafa yanzu babansa ne. Ko da kai ka musulunta babanka bai musulunta ba, har yanzu sunansa babanka. Da haka haƙƙin haihuwa har yanzu yana nan da shi a kansa. In ka musulunta, so ake ka nuna wa babanka da ka shigo musulunci, in kana masa kirki 10, yanzu ka mai da shi 30. In kana ba shi kyauta ɗaya, yanzu ka mai da ita uku. Har ya ce, a'a ɗana, ya musulunci nan da na ka shiga ya ƙara gyara ka. Da rowa gare ka, amma da ka musulunta na ga yanzu kana kyauta. Da kana shaye-shaye, da ka musulunta yanzu na ka daina. Da baka girmama ni, da ka musulunta yanzu na kana girmama ni. Da baka min ladabi, yanzu da ka musulunta na kana min ladabi. Da baka kyautata min, da kai ni ma musulunta. To haka muke so, idan ka musulunta ka nuna wa danginka da 'yan uwanka da abokanka cewa ba ka shigo musulunci ne don ka saba ma iyayenka ko don ka ci mutuncin iyayenka ko ka yanke alaka da 'yan uwanka ko danginka ba. A'a, kana nan a musulmi, suna nan a kiristancinsu ko yahudancinsu ko maguzancinsu, amma kuma kai ka nuna musu dan halal ne kai. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Allah ya ce na yadda ka kyautata musu a cikin zamantakewa ta duniya. Ko da haka wannan mukan yi ƙoƙari. Sannan na huɗu, mukan yi ƙoƙari kuma mu ga cewa mutum ya sami wato kyakkyawar rayuwa ta hanyar samun ilimin zamani da kuma ilimi da zai ba shi dama ya shiga cikin jama'a, mu aurar da wasu, Mu zaunar da wasu da gidajen da muke zaunar da su da guraren da muke kula da su. Haka wanda suke wannan aiki a tsawon wannan shekaru, muna fata Allah ya saka da alheri. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على